Ya ilahil alami. Wani kalan ƙaiƙayi ƙaiƙayi ya ji kunnen shi ya fara, hakan yasa ya girgiza kanshi da sauri yana haɗiye abincin. Ya sake gutsuro wani tuwon a lokaci na biyu ya kai bakin shi. Abincin eatery ɗin Drama has always been nice. Shi yasa duk da wani wajen ba wani waje ne na zo a gani ba, amma abincin wajen yana mishi daɗi. Ƙyalƙyalin ƙauna kashi na huɗu. Ijiye komai yayi kan kujera sannan ya fito daga ɗaki. Baya wani daɗewa a bayi. Wanka ya fito ɗaure da tawul a ƙugun shi, sai ƙarami a hannun shi da yake tsare kanshi. Idan ka gama yin a haka zaka kusan cinye shi, ga wani ɗamammen ciki da yake da shi. Gaban madubi ya tsaya yana goge kanshi da tawul. Ta madubi ya hango abinci. Ya tsana fuska ya aje ƙaramin tawul ɗin, sannan ya ɗauki body spray ɗinsa yana feffesawa, sannan ya aje komai ya taho wajen kujera. A hankali ya zauna yana kallon abincin. Kamar wanda ake roƙa da Allah da Annabi ya ci. Da ƙyar ya miƙa hannu ya ɗauka ya ɗaura akan cinyar shi. Shi fa samsam abinci bai wani dame shi ba. Rabon da ya ci abinci tun lunch ɗin shi na jiya da rana. Buɗe take away ɗin yayi a hankali. Wani lafiyayyen ƙamshi da ke hancin shi kamar mayen ƙarfi. Wani ƙugin yunwa cikin shi yayi. Tuwo da miyan kukan ya mishi kyau a idanun shi. A hankali ya ɗauki cokali da aka nannaɗe ya warware. Ya buɗe tuwon ya kai cokalin ciki ya gutsuro kaɗan, sannan ya kai cikin miyan ya ɗebo ta. Gadarance don hakan ya riga ya zame mishi jiki ya kai baki. Ya ilahil alami. Wani kalan ƙaiƙayi ƙaiƙayi ya ji kunnen shi ya fara, hakan yasa ya girgiza kanshi da sauri yana haɗiye abincin. Ya sake gutsuro wani tuwon a lokaci na biyu ya kai bakin shi. Abincin eatery ɗin Drama has always been nice. Shi yasa duk da wani wajen ba wani waje ne na zo a gani ba, amma abincin wajen yana mishi. Tunda yake a rayuwar shi bai taɓa cin abincin da ya ɗanɗanon shi ya mishi ba kamar wannan abincin. Tunda yake ma bai taɓa sa ma cikin shi abinci kamar yadda ya sa wannan tuwon ba. Ajiye cokalin yayi dan ganin baya masa da kyau, ya sa hannun shi ya shiga cin tuwon kamar ba shi ba. Kusan minti 5 ya cinye tuwon duka, duk uban yawan tuwon da nama da kifin, abin na bashi mamaki. Kamar a ƙaro masa yake ji. Zoɓon da ke kan tire ɗin ya kalla, amma sanin kan duk da zoɓon baya cikin abin da yake burge shi, amma samun kanshi yayi da miƙa hannu ya ɗauka goran. Buɗe murfin yayi ya kai bakin shi ya kurɓa kaɗan kamar mai tsoron wani abu. Lamshe idanu yayi da sauri ya ce, "Oh no," kafin ya ɗaga goran ya kafa baki sai da ya shanye ta, sannan ya sauka goran daga bakin shi. Oh my God. Roban zoɓon da ta kawo ɗin ya kalla, sai kuma a hankali ya kalli cikin shi yana mamaki. Shi ne ya ci abinci haka ya kuma sha zoɓo? It's unbelief. Wuraren ƙarfe 3:30 daidai ta fito daga shagon Maman Inci tana kalle-kalle dan wajen gaban shagon da babu wani mota ya zo. Da ta fito ko kaɗan bata ji komai ba. Keke da ta gani ya zo zai wuce ta tare da sauri ta hanyar ɗaga mishi hannu ta shiga suka wuce. Rediyon keken duk ya cika mata kunne da mai keken ya kunna. Muryar baba ta ji a rediyo kamar daga sama ina jawabi kamar jawabin da ya ne bayan ƙarin girman da aka masa. Ina ma al'umman mutanen Najeriya gabaki da alƙawarin cewa zan yi yaƙi da rashin gaskiya, zan kawo ƙarshen ɓarayi da 'yan shaye-shaye, zan kawo ƙarshen karɓar cin hanci da rashawa da aka fi sani polisawa da halin, zan kawo ƙarshen miyagun abubuwa, sannan zan tabbatar da tsaro da kuma gaskiya. Wani kalan murmushi ta saki da yasa ta yi kamar wata babies doll saboda kin da ta yi, tana jin wani irin farin ciki a zuciyarta, tana alfahari da baba irin sosai ɗin nan. Har gaban gidansu mai keken ya kawo ta, biye shi ta sannan ta juyo, ganin motar baba yasa ta gane yana gida. A hankali ta buɗe gate ta shiga ciki da sallama su Nana da Sa'a da kuma Farida da ke tsakar gida kan tabarma, ga abubuwa daban-daban a gaban su har da takalma suna gwadawa. Da sauri ta yi cikin gida, Nana na ganin ta saki takalmin da ta ruga a guje ta rungume ta. Ke da tsananin so da kuma shakuwa ta ce, "Oyoyo Anti Yasmin, kin ga baba ya siyo mana abubuwa da yawa. Naki na ɗaki wajen Ami, ita ne ta riƙe naki. Ni ma kin ga ya saya mini takalmi kwas-kwas." Wani kalan murmushi Yasmin ta yi tare da gyara ma Nana kitson kalban da ke kanta da ke lilo yana neman shiga idanunta, ta ce, "Da gaske? Sake ni shiga na je na amsa ni ma na gana wa takalmi." Ta wuce ciki ba tare da ta tsaya kallon na su Farida ba. Da sallama ta shiga ɗakin, Ami da Baba na zaune kan kujera suna magana a kunye. Ta ce, "Baba, sannu da zuwa." Ami ta ce, "Sannu da zuwa. Ko ga naki takalmin da hijabi da jakan babanku ya sayo muku." Da sauri ta ƙarasa gaban Ami ta karɓi nata da su ne suka rage a leda. Tana murmushi sosai saboda yadda ta ji daɗi ta ce, "Baba, na gode, Allah ya saka da alkhairi." Juyawa ta yi da sauri za ta fita don ta ƙosa ta je ita ma ta zauna kusa da su Farida ta buɗe nata ta gani. Kamar daga sama ta ji baba ya ce, "Zo nan." Juyawa ta yi da sauri da sauri ta zo. Tana zaro manyan idanuwanta masu shegen kyau. Wani leda baba ya turo daga jakan aikin shi, daga ita har Ami suka bi shi da kallo don ita ma Ami bata san me a ledan ba. Miƙa mata ledan yayi a hankali ta tsuguna ta aje ledan kayanta a ƙasa, sannan ta ƙarasa wajen da baba ke zaune ta sa hannu a hankali ta karɓi ledan. Jin kwali ne mai tauri tauri yasa Ami ta ce, "Menene a ciki? Buɗe mu gani." Kamar dama jira take Ami ta ce haka, da wani kalan sauri ta buɗe ledan, ganin kwalin waya na Tecno Spark 3 yasa bata san lokacin da ta yi wani kalan kurman ihu ba. Ta yi wani uban tsalle su Farida suka shigo da gudu don sun ɗauka bugun ta baba yayi. Cike da murna ta ce, "Ami, waya touch screen," sai kuma kawai ta faɗa jikin Ami ta fashe da kuka sosai babu ko ƙaƙƙautawa. Amma dariya ma abin ya bata ta ce, "Ka ga min shirme, menene na kuka kuma? Kaga kuka take baban Nana." Juyo da kanshi baba ya kalle ta.
Yadda ta ɗaura kanta a jikin Ami tana kuka. Mene na kuka? Ko na karɓi wayar ne? Girgiza kai ta yi a hankali tana ciro kanta daga jikin Ami. Ta kai hannu ta goge fuskanta tas. Ta kalli fuskan baba da ke kallon ta ƙur ba tare da ya ƙyafta idanu ba. A hankali ta ce, "Baba, na gode sosai." Murmushi yayi kawai tare da sauke kai. Ami ta ce, "Tashi ki je ki sa a caji. Ka sa mata sim ne a ciki?" Ami ta tambayi baba dan ƙaramin wayarta na hannun shi da ya karɓa jiya. Gyaɗa mata kai yayi, hakan ya sa Amma ta yi murmushi sosai ta ce, "Maza ki je ki sa caji to, tun daga NEPA sai ku shirya Islamiyya, kan ki dawo wayan ta cika dam." Murmushi ta tashi ta fito, su Farida biye da ita suka shiga ɗakin nan fa suka shiga tattaɓa wayan. Sai da suka ji gyaran muryan baba a ruɗe suka sa wayan a caji. Kowa ya miƙe ya shiga shirin Islamiyya kafin su yi sallah su wuce. Sai bayan la'asar da ya shigo gida, Ami ta fito daga kicin ta zo ta same shi zaune a kan gado. A uwarɗaka yana ƙoƙarin ɓoye bindigar shi a ƙarƙashin gado wanda dama a nan yake ɓoyewa saboda yara. A hankali ta zauna kusa da shi a natse ce, "Baban Nana, yau ka kashe kuɗi da yawa. Na ɗauka kuɗin da aka baka nan na ƙarin girma fili zaka saya mai gini." Girgiza mata kai ya ce, "Ba zan taɓa barin gidan nan ba. Wannan gidan gidan gado ne iyayenmu suka bar mana. Sai dai na gyaran gidan amma ba barin shi ba." Shiru Amma ta hakan yasa baba ya ce, "Gobe ki sayo musu atamfofi da kuɗin da na baki. Da faketin audugan ku." Yana mishi kai ta ce, "Shikenan." Yunƙurawa ta za ta miƙe, karaf ya riƙe ta. Zaro idanu ta tana kallon shi ta ce, "Haba baban Nana. Matan gidan nan duk suna nan fa. Zan koma kicin ne mu ci gaba da girki." Murya can ƙasa ya ce, "Ni kuma buƙatar ki nake su ƙarasa girkin." Bai bari ta ƙara kai wani magana ba ya sa ta akan gado. Sun yi nisa sosai wayan shi na ofis ya hau ringing dan yana da normal waya na gida, yana da waya na ofis wanda department nasu yake ba su. Ganin baya hayyacin shi yasa da ƙyar Amma ta ce, "Ana kiran wayan ka na aiki." Kasa magana yayi ya kankame ta yana ƙara sauri kafin can ya saki ƙara, sannan ya koma gefen ta ya kwanta yana mai da ajiyar zuciya. Ya janyo Ami ya ɗaura ta akan ƙirjin shi yana shafa bayanta. Da ƙyar ya iya miƙa hannu ya ɗauki wayan ya kai kunnen shi ya ce, "Speak." Wani kalan yunƙurawa ya tashi zaune har sai da Ami ta firgita. Ya ce, "A wajen wa ka ji this information, Aliyu? Our people a nan station ya riga ya saye su. You will see me in the next 30 minutes. Katse wayan ya jefar ya wani kalan durowa daga kan kado zai yi bayi da sauri. Amma ta tashi zaune ta ce, "Me ke faruwa?" Juyowa ya kalle ta dan murmushi ya ce, "It's work related." Ajiyar zuciya ta sauke, bata cika sa masa ido ba akan abin da ya shafi aikin shi. But wannan da ta ji yana gaya ma Aliyu kada wani ya sani shi yasa ta tambaya. Aliyu dai yaron shi ne da daɗewa. Juyawa baba ya har zai shiga bayi, Amma ta riƙe hannunsa ta ce, "Baban Nana, saurin na menene wai?" Ɗan dariya baba ya kaɗan ya ce, "An gaya miki ina tsoro ne? Aikin da na saba yi zan yi. Mun samu wata hujja ne akan Pablo Escobar. Da hakan zai sa koma shi waye ya bayyana a gare ni. Na daɗe ina neman gayen nan. And finally think lokaci ya da dubin shi zai cika. Ina mai tabbatar miki sai na kawo ƙarshen shi da ƙarshen business ɗinsa na ƙwayoyin da yake yi. Ko da ko uban waye ke bayan shi, alhamdulillah yanzu na zama CP. Ina da power da zan kama shi. Yanzu dai bari ne wanka, ana jira na." A hankali Ami ta sake shi ya wuce bayi, ita kuma ta dawo bakin gado ta zauna tana shafa ƙirjinta da ta ji yana bugawa sosai. Baya baba fara aikin police ba, in fact a police ɗin shi ma ta aure shi. Ya sha kama criminal da suwaye da suwaye, but haka nan yau yana amsa wayan nan ta ji kawai gabanta na faɗuwa kuma ta rasa ko menene. Limshe idanu ta yi a hankali ta ce, "Ya Allah ka kare kuma ka tsare min Ibrahim duk inda zai je, duk inda kuma zai shiga. Dan Ibrahim yana da tsauri sosai." Ajiyar zuciya ta sauke daidai ya fito ban ɗaki. Yasa ya ce mata, "Je ki wanka ke ma." Kiɗa masa kai ta shiga bayin, kafin ta fito har ya gama shiryawa. Riga da wando ya saka na jeans ba uniform ba. Bindigar shi ya ciro daga ƙasan gado. Ya ba da bullet ya maida ya saka a bayan wandon shi, sannan ya ɗauki makullin motar shi da wayoyin shi ya kalli Ami da ke kallon shi ya ce, "Na tafi, ki min addu'a. Na kama mutumin nan, ina mai tabbatar miki cewa gwamnati sai ta ƙara min girma. Bye wife. Make sure su ci abinci su yi sallah kafin su yi bacci." Gyaɗa mai kai tai tana bin shi da idanu. Ganin kamar tana tsoro yasa ya zo gabanta, fuskanta ya kama ya manna mata kiss a goshi. A hankali ya ce, "Ki min addu'a dan Allah, kada ki sa min damuwa. Don ina matuƙar farin ciki a yanzu. Don kama Pablo da zan yi zai sa yaran al'umma su rage shaye-shayen da suke yi. Ko ma ba su daina ba, raguwar shaye-shayen zai sa ni farin ciki. Wannan kuma kyakkyawan labari ne." Murmushin yaƙe Ami ta ce, "Eh." Kumatunta ya shafa ya ce, "Bye bye. Ba lallai na dawo ba, maybe zuwa gobe za ku gani." Bai jira abin da za su ce ba ya wuce ya fita da sauri. Tun da ya shiga hedikwata sai da ya sallar magariba a nan masallacin hedikwata nasu, sannan ya fito ya wuce ciki sai gaida shi ake yi. Ofis ɗinsa ya wuce, wani lafiyayyen ofis da aka rubuta CP a jiki, ya buɗe ya shiga. Ofis ɗin ya haɗu daidai gwargwado, ko minti ɗaya bai yi da zama ba sai ga wani matashi fari sol bafulatani da akalla ba zai wuce shekaru 30 ba ya shigo ofis ɗin riƙe da wasu takardu a hannun shi. Baba na ganin shi ya ce, "Yawa Aliyu, rufe ƙofar sosai ka zo." Mai da ƙofar Aliyu ya ƙaraso tsakiyar ofis ɗin. Akan tebul ya ajiye papers ɗin ya ce, "Yallaɓai, wannan ne saƙon da aka turo." Ya ba ma baba wata waya, baba ya karɓa da sauri.
Yana duba saƙon. A tsakiyar daren yau ɗin nan motoci guda biyar na Pablo za su shigo garin nan ɗauke da coke da tramol da wasu ƙwayoyi da Najeriya ba ma ta san da su ba. Sai abu na ƙarshe, kada ma ku yi ƙoƙarin bincike kan layin nan don mai wayan makaho ne da ke bara a tsakiyar kasuwan Nyanya. Baba ya karanta saƙon kusan sau uku sannan ya kalli Ali ya ce, "Ka min tracking number?" Takardun ya kwasa ya bama Baba ya ce, "Yes, na yi, gashi nan yana Nyanyan da gaske. Sai kuma lambobin nan ne sub target nashi wanda duka na kira babu wani info da aka samu. Da gaske mutumin makaho ne." Fensir Baba ya ɗauka ya kai bakin shi kamar mai tunanin wani abu, can ya ce, "Ko ma waye shi dole mu bincika shi. Dan shi ne suspect ɗinmu. Me yasa sai yau ne da aka maida ni CP za a turo min sako daga wayan da gwamnati ta bayar a ofis na CP? Don haka I want to send some of your boys a je a zo mini da makahon saboda ina da tambayoyi a kan shi. Sannan ka sanar da team ɗinku cewa za mu fita operation. Dan duk wata ƙofa na shiga ko na fita daga garin Abuja zan raba ku waje-waje, kuma za mu ringa communicating da ku. Kuma insha Allahu za mu yi nasara. Ina so ne na kama kayan Pablo, hakan zai bayyanar mana da Pablo duka inda yake zai fito. Sannan idan muka kama duka direbobinsa guda biyar, hakan zai sa ya fito a duk inda yake. Yanzu dai ka je ka shirya team ɗinku, gani na fitowa zan je in magana da IG." Sara masa Ali ya ce, "Yes sir." Sannan ya juya ya fita daga ofis ɗin. Baba ya bi shi da kallo. A hankali ya sa hannu ya ɗauki wayan yana kallon saƙon da aka turo. Wani kallon murmushi Baba yana kalla again kafin a hankali ya miƙe ya wuce zuwa wajen wani allo da ke jikin bangon ofis ɗin. Marker da yake jikin allon ya ɗauka tare da buɗe murfin kafin a hankali ya kai marker kan board ɗin ya rubuta Pablo da manyan baƙaƙe da question mark guda uku a bayan sunan, sannan ya murmushi ya juya zuwa table ya kwashe takardun da wayan ya fito daga ofis nashi ya kulle. Ya sauka ya fito wani ginin daban ya wuce ofis na IG. Ya sa sakatariyar shi ta sanar da shi. Kusan minti 10 ya ɓata a wajen sannan aka ce ya shigo. Cike da fara'a IG ya ce, "Oga CP, daga kama aiki yau yau ɗin nan har ka zo nema na da zafi zafi. In ce dai lafiya ko? Na ɗauka za ka huta ai sai zuwa gobe ka fara aiki." Murmushi Baba ya sannan ya ajiye wayan gaban IG. Hakan ya sa IG ya ɗauki wayan ya ce, "Okay." Ya shiga karanta saƙon kafin ya kalli Baba ya ce, "Brief me." A natse Baba ya shiga briefing nashi ya faɗa mishi komai ya ce, "Abin da ya sa na zo gare ka direct ban je wajen deputy IG ba ko assistant IG. Na yarda da kai ne sosai sir." Jinjina kai IG ya cike da son aiki da kuma gaskiyan Baba ya ce, "Yanzu me kake so, Ibrahim?" A natse Baba ya ce, "Goyon bayan ka." Da sauri IG ya ce, "I support you, Ibrahim, 100%. Na yarda da kai kuma na yarda da amanar ka. Shi yasa ne tsayin duka aka saka a wannan position ɗin. Kuma a department namu ban ga wanda ya cancanci wannan kujera ba sai kai. Da haka na baka goyon baya. Duk abin da ya faru kai reporting ɗina. Pablo ko? Wannan Pablo Escobar ɗin da ya damu ƙasar mu da kayayyakin maye. Idan ya shigo hannuna ko za mu punishing ɗin shi. Akwai punishment based on rule and regulation da ƙasar mu ta tanadar wa masu sana'an da yake. Yaron da sanadin shi yaran mu dubu duk sun lalace da shaye-shaye. Ina so ku kama gaba ɗaya direbobin nashi. Ku ƙwace duka kayayyakin sai bayan ka kawo su nan mun gama bincike da za mu before na inviting ɗin NDLEA su ma su zo su yi nasu abubuwan da ya kamata. For now the mission shall be a block mission. Just me, you da yaranka. You have my full support, Ibrahim. So go do what you the best." "Yes sir." Baba ya faɗi tare da sara ma IG sannan ya tattara abubuwan ya fito ya wuce ƙasa. Wani private ɗaki ya wuce ya samu team ɗin shi kusan zuwa 24 duka maza. Wanda shine ya training nasu tun suna police academy. To ya yarda da su sosai shi yasa ya fito request a bar mai su. Dan da za a canza mishi su ne da aka mai da shi CP. Addressing nasu yayi sannan aka ɗauko map na Abuja ya nuna ma kowa spot da yake so su tsaya sannan ya sa kowa ya tafi. Shi kuma ya bi team ɗin suka rarrabu kowa ya kama gaban shi. Wannan kenan. Zaune yake kan gadon shi daga shi sai yar gajeren tawul a ƙugun shi da ƙarami a hannun shi. Yana tsana baƙin gashin kanshi da ke da ruwa. Ɗakin gabaki ɗayan shi ƙamshi yake na sabulun wankan shi. Gefen shi kuma wayan shi ne da ke a speaker muryar mace na magana. "Nan da 2 days ko 3 days za mu finalizing date ɗin na dawo. I miss you badly, my little handsome baby boy." Dan ya na fuska ya ya je ƙaramin tawul ɗin ya miƙa hannun shi ya ɗauki wani cream. Kamar ba da shi ake waya ba. Hajiya ta ce, "Shipment ɗinmu ya iso ranan ka ce min kamar zai iso yau ko?" Kamar ba zai yi magana ba sai ya ce, "Yau." Da sauri ta ce, "Wow, yau zai iso?" Murmushi ta sosai da sai da ya ji sautin murmushin ta waya. Dan tunda ta kira shi ɗazu kafin ya shiga wanka take magana bai kula ta ba. Har ya yadda wayar kan gado ya je ya dawo still bai kula ta ba sai yanzu ne ya yi magana cike da lallaɓawa kamar tana magana da sarkin duka Najeriya ta ce, "Dan Allah mai video call na ganka. Na san kai ba ruwanka da social media, baka WhatsApp, baka Facebook, baka IG, baka TikTok, ba ma ka anything, but at least me FaceTime tunda iPhone to iPhone ne. Dan Allah kaji." Gajeren tsaki ya ja bai ce komai ba wanda ta san tsakin ya zame masa jiki ne kuma alamu ne na baya so. Sai ya ce, "I hate busy. Na tsani video call." Shiru ta sai can ta ce, "Shikenan, yanda kake so haka za a yi." Kallon waya ya ce, "I have meeting, talk later." Bai jira amsar ta ba, ba tare da ya katse wayan ba ya wuce inda kayan shi suke. Ita ta san da ya ce "Talk to you later to ya gama wayan ne, sai dai ke ki kashe wayan. Katse wayan ta yi ta jefar da wayan akan lafiyayyen gadon da take kai ta kifa kanta akan katifar. Cike da Da tsananin kunci a hankali wani mutum da ke ɗakin tuntuni da akalla shi ma za su yi age mate da Hajiyar ya ɗaura hannu a bayan ta ya ce, "Na rasa me yasa kike son yaron nan. Yaron da ke wulaƙanta ki haka? Na san a da sai yadda kika yi da shi, dan lokacin da kika samo shi just 8, bai ma san meye duniya ba. But yanzu ya san duniya, ya san rayuwa, ya san ciwon kansa. You have to understand that. Babu wanda baki kora ba saboda yaron nan Maryam, baki taba aure ba saboda yaron nan Maryam. Look at me, menene ban fi shi da shi ba? Na rasa me yi miki, ni wallahi na ƙi yadda cewa ba asiri ya miki ba. Matsiyaci." Adamu, Hajiya ta kira shi da mugun ƙarfi tana tashi zaune, idanunta sun yi jajir. "Don't you dare insult Mahir. Babu ba abin da ya shafe ka da abin da yake min. Ka gani nan? Na san Mahir sama da kowa a duniyan nan. Abin da ka ga yana min ba wai wulakanci ba ne, haka yake. Haka Allah ya yi shi, haka nature sa yake. Akwai yarinya da Mahir ya ma kalle ta balle ya magana da ita har ya kula ta, ya saurare ta, ya ma lallashe ta iri na? Mahir na so na, son da shi kanshi bai san iyakacin shi ba. Ka san dalilin da yasa ne tafiyan nan da kai kawai saboda ka rage min zafi ne. Ka san biyan ka nake yi, idan kuma ka gaji ne yanzu nan zan yi kira a sama maka tiket ka koma Najeriya, ban san shirme. Kada kuma ka kuskura ka zagar min Mahir ko a mafarki. Ka zagi Mahir, ni ka zaga. Pablo ya fi ka komai da komai, a ilimi, a sura, a hikima, a kwarjini, a kyau da gayu, a kuma gamsar da mace, duk ya fi ka. Ba zan ƙara samun namiji kamar Mahir ba. Shi yasa na gode ma Allah da ya bashi ni tun yana yaro. Na more shi tun bai san komai ba. Na more ƙuruciyan shi. Ina mai tabbatar maka haka kuma zan ci gaba da more shi har tsufan shi, da haka ka kiyaye ni. Ja idanun Adamu suka yi, maganganunta sun taɓa shi sosai, kuma ya alƙawarin duk yadda zai yi, duk inda zai shiga sai ya shiga ya tabbatar cewa ta rasa Mahir ɗin har abada. Sai ya ga idan ba za ta riƙe shi gangan ba lokacin da za ta ga shi kaɗai gare ta. Tashi ya juya zai fita, ta bi shi da idanu har ya kai ƙofa, sai kuma kawai ya dawo ya hau kanta. Ɗan murmushi ta ce, "Cika bani waje, sakare kawai." Wani kalan ƙululan baƙin ciki ya ji, yanzu shine haka Hajiya ta maida wani wawa wawa, sauna sauna, bawo bawo. Aiko zai nuna musu daga ita har mai ɗin ɗan hakin da kare na shi ya fi tsole maka idanu. A fusace yake mata duk da tana ji, amma waya take taɓawa abinta, ba wai ba ta jin daɗi ba ne. Amma kowa da wa za ta tarayya ganin su take kamar ba komai ba. Mai ne kaɗai take ji idan ya shiga wajen nan da ƙyar ya kai minti 20 ya kawo. Da ƙyar ya kai minti 20. Ya kawo wani uban tsaki ta ce, "Kai yanzu ko kunya baka ji kake son competing da Mahir a zuciya na? Saboda tsabar jigatuwa har gudawa nake a hannun shi. Dan Allah jibe ka fa. Ya shasha ni ɗaga ni, je ka kwakwashi ko nawa kake so ka tafi shopping, duk abin da kake so ka yi da su. Ni dai bari ne wanka. Ina jiran kiran EI Champo." Sauka daga jikinta ya jiki ya sanye, ita kuma ta sauka daga kan gadon. Hajiya fara ce sallar ita kamar Balarabiya, ga kyau ba na wasa ba. Tana da ɗan jiki amma ba can can ba, irin ƙosasshiyar macen nan ne. In ba ka san ta ba, ba za ka taɓa yarda cewa ta kai shekaru 46 ba. She look more like matan nan da suke bai fi 35 ba zuwa da shida. Kuɗi da jin daɗin duniya ya hana ta tsufa. Bayi ta wuce, shi kuma a zuciya ya mai da wandon ya wuce waje yana mai bugo ƙofar ɗaki. Bandir 5 na kuɗin garin ya ɗauka ya wuce ya fita abin shi. Ko me Hajiya za ta mai ba zai taɓa iya rabuwa da ita ba, dan bai da sana'a, bai da wani aiki da ke bashi kuɗi banda ita. Bai yi wani nisa a school ba ya dropping out. Dama ta ɗauke shi ne a matsayin ɗan saƙo, masinja nata. Sai sa yake so ya zama shine ɗan gaban goshinta, ya zamto shine ragamar komai ke hannun shi ba Pablo ba. Wuraren ƙarfe 7 ya sauko ƙasa yana sanye da wani tirikwata da farin shirt duka na Puma, sai kuma wani sneakers da ya saka shi ma na Puma. Kanshi sanye da pickup black yana zuba wani uban ƙamshi ba na wasa ba. Lip ɗin shi na ƙyalli kaɗan kaɗan don ya shafa wani Vaseline don yana da matsalar tsagewar lip. Hakan ya sa lip nashi suka yi wani kalan pink suna shining kaɗan kamar ka je ka lashe. Yake da shi kamar ka sace shi. Nas ne ya fito daga ɗakin shi ne ya kalle shi jin ƙamshin turaren shi ya ce, "Wow, da kana da budurwa da na ce ko dai taɗi zaka wannan kyau haka. I refuse to believe aiki kawai zaka je. Fine boy Pablo." Wani shiryan kallo ya ma Nas ya ce, "My shipment." Da sauri Nas ya ce, "Hala masu jiran kayan na ta kiran dan ko? Kaga yanzu haka boda zan wuce inda za mu tare su nan da 1 ko 2 na dare." Jinjina kai Mary yayi ba tare da ya ce komai bai wuce, Nas ya fice abin shi. Nas ya bi shi da kallo yana murmushi. Mary na da bala'in kyau. Idan ka ga fuskar shi ba za ka ɗauka wani ƙasurgumin mai laifi kake gani ba saboda kalan kyau da yake da shi. Agogon shi ya ƙarasa sawa ya wuce ya fita, shi ma ya ƙosa shipment ɗin ya iso. Nauyin da yake ji ya fita daga kan shi, kwastoma nasu su zo su karɓa. A ɓangaren Baba kuwa, Baba da team nashi kowanne na titin da Baba ya karkasa su. Baba da sa Aliyu su ne suka tsaya kan daidai duk junction. Sun rarraba kansu, sun sa kayan gida normal da ba za ka taɓa ɗauka polisawa ba ne. Wasu na wajen 'yan shayi, wasu na wajen 'yan sai da tsire, wasu kuma na wajen masu sai da ayaba. Baba kuma da ya sai ledar kankara da lemuka ke ciki gaba ɗaya na wani yaro ya karɓa ya ɗaura a kai yana yawo akan titi yana sai da masu motoci da fasinja. Dan junction ɗin ba dare ba rana, kowane lokaci akwai mutane, sai dai wani zubin da daddare babu motoci sosai kamar rana.
Baba haka nan ya ji zuciyar shi ya fi bashi ta nan za su bullo, saboda titin Minna criminal na son titin. Kamar daga sama baba ya hango wasu manyan tireloli na kwantena guda uku suna tohowa, ruwan na kan shi yana tafiya akan titi. Ya ce, "Team, stay alert, ga kwantena guda uku na tohowa, let's get them, I will give you the sign." Daidai ɗaya team na can hanyar Gwagwalada na faɗin su ma ga wasu kwantena biyu na tohowa. Hakan yasa baba ya ce, "Get them, is them." Su ne. Bai ji tsoro ba ko shakka, tun daga nesa ya tsaya akan titi yadda babban motan idan ta zo dole sai ta tsaya ta rage gudu. Ayyo, kamar ya san hakan zai faru. Daidai ya zo dab da baba, babban motan da ke gaba ya tsaya tare da jan gilas ƙasa, ya leƙo da kanshi ya ce, "Kake yi yan kwalta su yi break da kan na kamar ka kusa sheƙawa, baka ga dare ba ne?" Kamar bega baba ya tabo ta side na ƙofar direba ya ce, "Yallaɓai, ka taimake ni ka saya, iyalai na zan bawa abinci da kuɗin, ko kai ne kaga yadda baba sai ya baka tausayi." Komawa cikin mota direba ya ce, "Hawa ka bani Lacasera da ruwan faro." Da sauri baba ya sauke jakar ruwan a ƙasa, ya ciro Lacasera da faro, ya ɗage sama yana ma yaran shi sign da finger. Daidai direba ya ɗauko kuɗi ya juyo zai ba ma baba da kanshi ke ta window, kawai ya ga baba ya nuna mishi bindiga. A natse ya ce, "Ko motsi kai balle kai ƙoƙarin juyawa, billahi lazi sai na bindige ka." Daidai sauran yaran shi su ma sun ma motoci biyun na baya. Hannu baba ya kai ciki, still bindigar na naɗe kan direban, ya buɗe ƙofar sannan ya wani kalan fusko direban ya sauko da shi ƙasa. Saura ma haka. Ali ya kawo ma baba handcuff da sauri, ganin dai da gaske ne yasa direba ya ce, "Yan fashi na sa ma mutane anka ko da kidnappers ne, don Allah ku yi haƙuri kada ku kama mu. Ko me kuke so ku bari na kira oganmu, za a biya ku wallahi." Wani kalan murmushi baba ya ce, "Kana magana da kwamishina na police Ibrahim Ibrahim." Baba ya kalli Aliyu ya mai alamu da ya duba motocin. Bola kwantena suka yi da sauri suka fito suna maidawa suka rufe. Baba ya ce, "Zuba sa mota Aliyu, zan ja mota ɗaya. Ka ce Gamal da Balarabe sun iya babban mota ko?" Da sauri Aliyu ya ce, "Yes sir." Baba ya ce, "Tafi da su, muna biye da ku a baya." Daidai sauran team ɗin suna waya suka ce sun kama shi, sun kama packet ɗin, sun kama packet. Murmushi baba ya babban motar ya ja motar zuwa police station. Parking trailer uku aka yi a can asalin garage da ake parking motoci da mashin na mutane da aka ƙwace. Baba ya ce a wuce da su interrogation room, bari ya fara magana da IG, don ya san IG bai tafi gida ba kafin sauran su iso da sauran da suka kamo. A ɓangaren Mahir kuwa, agogon hannun shi ya kalla ya ga har 4:25 na asuba, amma har yanzu direbobin nan ba su iso ba, kuma hakan bai taɓa faruwa ba. Yawanci 1 zuwa 2 na dare suke isowa. Sun kamo shipment ɗin. Ajiyar zuciya Nas ya sauke. Wiwi ya kalla ya kai hannun shi ya fuske ya ce, "I need this." Ɗan dariya Wike ya yi ya ce, "Ka cika damuwa Oga Nas. Maybe ɗan delay aka samu saboda traffic, but za mu gan strike. But za mu gan. Ka kira su mu ji. Bari mu shiga ciki, na ga sun gama gyara van ɗin da zai transporting kayan." Yayi magana yana mai wucewa ya shiga cikin babban building na wajen na wani supermarket. Waya Nas ya ciro yana shan wiwi ya dialing number da ya saving da head driver amma a kashe. Tsaki ya ja ya ce, "What the fuck zai kashe wayan shi at this time of time ha?" Ƙir saƙo ya shigo wayan shi, da sauri ya kalli wayan. Message ya gani daga head driver to Oga, wani ɗan sanda ya kama mu. Muna headquarter yanzu haka. Sun fita sun bar mu ne. Ƙaramin wayan nan na kafa na shine na saka maka saƙon. Na alƙawari ba zan taɓa faɗin komi ba, amma yarana ba su saba da police station ba. Tsoro na kada su yi magana a yi wani abu, oga, da gaggawa. Bayan na siye da sauri, Wike da ke tsaye tare shi ya ce, "Oga Nas, lafiya?" Wayan shi ya miƙa mishi da sauri, Wike ya karɓa ya karanta saƙon. Damuwa ƙarara akan fuskar shi ya ce, "Tunda muka fara operation ba mu taɓa samun matsala da 'yan sanda ba. Wani zubin suke taimakon mu ma project ɗinmu ya iso. Yanzu an kama mana motoci biyar, kuma motocin nan kayan ciki masu abubuwa na jira, yaya za mu yi kenan? Waye sai taɓa kayan Pablo Escobar?" Sai da ma aka kira Pablo Escobar hankalin Nas ya dawo jikin shi. Da sauri ya shiga daddanna waya. Na ban mai ya dialing, wayan na gab da katsewa aka ɗauka ba tare da an yi magana ba. Ke da shakka da fargaba a kuma ruɗe Nas ya ce, "Pablo, an samu matsala fa." Shiru, still bai ce komai ba, kuma ya san yana jin shi sarai. Hakan yasa a hankali kamar mai tsoron ya faɗa ya ce, "Police sun kama kayan mu da direbobin mu duka. Yanzu nan head driver ya mun sako a sace daga ƙaramin wayan shi da ke kafan shi. Mahir, wallahi wallahi ka sani tun da kai assign this role to me ban taɓa mistake ba. Ta yaya police suka san shipment namu za su iso yau da kuma time? Wani munafiki muka samu a cikin empire ɗin nan. This has never happened before. Where are you now?" Mahir ya magana a mugun natse, da sauri ƙirjin Nas ya shiga bugawa ya ce, "Border." Dan shiru ya kusan minti 1 sannan ya ce, "Get everyone and everything out of there. Wipe every trace na komi a wajen. Make sure ku bar komi da zai sa 'yan sanda ƙara gano wani abu namu from border and get back to house. Zan haɗu da ku a wajen." Da sauri Nas ya ce, "Tom."
Juyawa ya suka koma ciki, suka sanar da sauran ma'aikatan cikin, suka fara aiki, suna kwashe komai da gyara komai ana lodawa a van. Kafin minti 30 da yake hannu da yawa ne, ba za ka taɓa sanin wani ya taɓa rayuwa a wajen ba. Sannan suka ja mota zuwa gida. Gaban Nas kawai faɗuwa yake kamar tsinken agogo. Tun bayan wayan nan yana zaune akan kujerar shi a ofis, ya lamshe idanun shi, wanda ya san shi ne kaɗai zai iya gane ran shi a ɓace yake. Ya kai more than 30 minutes a haka sannan ya danna wani button. Dan ya shigo ofis ɗin da sauri ya ce, "Car is ready, sir." A hankali ya tashi tsaye ya kalli Dan, sannan ya sauke idanuwan shi kan tablet, ya shiga kwashe mishi wayoyin shi da 'yan ƙananan abubuwan shi. A hankali ya ce, "Who do you think gets the nerve to betray me in this empire, Dan?" Da sauri Dan ya ɗago kanshi ya kalli Mahir da ya ɗauki wayan shi looking composed, dan bai gane kan tambayar. Wani baƙin gilas ya ɗauka ya saka, dan dama da yawa idan ran shi a ɓace yake baƙin gilas yake sawa saboda bai ma so ka ga idanun shi. "Wa kake gani zai iya bama police masaniya akan kayana da za su iso yau?" A ɗan tsorace Dan ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Gaskiya ban jin a duka mutanen Empire nan akwai munafukai da muke aiki da su. Tunda kaga tsayin shekaru ba a taɓa yin abu makamancin haka ba. Gaskiya ƙwaƙwalwa na bai bani cewa akwai wanda zai iya yaudaran ka a cikin mu ba." Murya ta ƙasa ya ce, "Kake gani?" Kallon Bari yayi, wani abu ya ji ya maƙale mai a wuya saboda yadda ya ga yana kallon shi. A hankali ya ce, "Yes, sir." And ya yi shiru yana kallon Mahir still ya ce, "Maybe coincidence ne for the first time." Tafiya ya fara sai da ya zo daidai gab da Dan da ya buɗe mai ƙofa ya ce, "Da coincidence ne da CP ba zai fita da kanshi ba ya je operation haka da daddaren nan ba." Bin baya Dan yake har suka fita daga club ɗin. Mota ya shiga, Dan ya mai da ƙofar motar ya rufe, sannan suka wuce zuwa gida. Buɗe masa gate soja mai gadin su yayi. Maza ne kusan 200 a compound ɗin, an yi charko charko ana magana ganin motar Mahir ya danno kai cikin gida. Kowa ya tsit. Ƙarasawa wajen parking direba ya yi parking, sannan Dan ya sauko ya buɗe masa ƙofa. Cike da isa da ƙasaita ya wani sauko cikin wani kalan isa da kamala kamar sarki. Bin siye da kallo one by one kafin a natse ya ce, "What are you all doing here?" Tsit kowa yi kamar ruwa ya cinye su. Dan murmushi ya ce, "Ko ma wane ne ya ce zai yaudare ni? Trust me, this day are number not just him, har grandkid nashi sai na tabbatar na batar da zuri'ar shi kakaf a doron ƙasar nan wallahi. Idan ka ji yadda yake magana ka san tabbas zai iya." Shiru yayi yana kallon kowa ya ce, "Bambanci na da mutane da yawa shine idan na faɗi abu sai na aikata, kuma na tsani maci amana, amma ina mai ƙara bashi ƙwarin gwiwa cewa ya ci gaba." Ya sake shiru ya ce, "I don't hide and fear no one." Zo ka ji tafi faf faf ake tafawa. Suka tsagaita ya ce, "I will never shut down my operation and zan muku alƙawari guda. Nan da 24 hours shipment ɗina da drivers ɗina are coming back to me." Tafi da ihu kawai mutanen suke sai da suka tsagaita ya ce, "Get back to work. Har address na gidan nan ka bayar, you will rot. Allah ya bar mana Pablo. Escobar, Escobar." Ihu kawai suke suna tafi suna shouting sunan shi. Ya wuce ciki, Dan ya bi shi a Kanas da Wiki. Shin koya za ta kasance? Shin wane ne ma Pablo? Me kuma alaƙar shi da Hajiya? Mu da ku a kashi na gaba dan jin yadda za ta kasance. Ni ce taku Limat Baby nake cewa sai an jima.